Kaka Mithilesh fa baya amsa kirana. Yanzu dai ki fara biyan sa, idan Mithilesh ya zo sai a tabbatar da cewa shine yasa a kawo mashin ɗin.
Ba fa zan biya rufi 170,000 ba fa. Ka ɗauka wai ni wawiya ce? Da za mu biya mashin har rufi 170,000? Ina fa ganin irin mashin ɗin a talabijin, ba zan biya wannan kuɗin ba. Wannan mashin ne haka? Me yasa ya yi tsada da yawa? Ko da zinari aka ƙera shi?
Kaka, me kika sani dangane da babura ne wai? Ha ba kyakkyawar kakata.
'Yan matan Begusarai za su iya kware maka, amma sam ni ban da ni.
Saurare ni, ki bashi kuɗin ko kuma ni na sace su.
Na san ganin yadda zaka ƙoƙarin taɓa jaka.
Da gaske? To shikenan. Kalli ki ga ta yadda zan ɗauka. Wannan ya isa ma. Kada ki harba, a cikinsa akwai alburushi.
Na sani ai akwai alburushi.
Za ki harbe jikanki ne?
Ba zan damu ba dan na harbe jikana a yayin da nake ƙoƙarin ceton kuɗi na.
Ke ɗin takurce, ba za ki iya harbin mutum ba ta baya.
Wannan tsohuwar mata abar tsoro ce.
Kai jikan banza ne.
Ke ma haka.
Kai ɗin ɓarawo.
Ke ma marowaciya ce.
Rufan baki, wannan tsohuwar mata ce. Hannunta yana rawa, kana tunanin za ta iya harbi ne?
Kai, karɓi kuɗinka, an biya ka, maza ka tafi, kar ka yi wata magana, tafi tafi. An biya kuɗin babur ɗin kuma babur ɗin nawa ne, zan fita yawon shaƙatawa ta. Tsohuwar nan ta haukace, maza ku zo mu gudu, mu gudu.
Ban manta yadda ake harbi ba, ka ci sa'a ne shi yasa ban harbe ka ba. Na yi ƙoƙarin harbin kusa da kunnen ka ne don na san zaka tsorata. Ba wai kanka nake ƙoƙarin harba ba dama, tsoratar da kai nake.
Ki ga yadda ta harbi jikanta, ki tunanin haka. Ina ga kawai mu canza tunani mu gudu mu bar gidan nan.
Gaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.